Akwai.
An gudanar da taron nuna goyon baya ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, a unguwar Ɗan Bushiya da ke New Millennium City Kaduna, inda al'umma suka hallara domin nuna farin cikinsu da godiya ga gwamnan akan aikin hanyar da ta ratsa unguwar zuwa KKA da KKB da sauran unguwanni a yankin, tare da kira ga gwamnan jihar Kaduna da ya tabbatar cewa an kammala aikin hanyar, la'akari da wahalar da al'ummar yankin ke sha yayin da ake gudanar da aikin.
Gwamna ya ce duka mu tura 'ya'yanmu yanzu su fara.
Da yake jawabi a wajen taron, Sarkin Millennium City Kaduna, Alhaji Muktar Haruna, ya gode wa gwamna Uba Sani bisa ayyukan raya ƙasa ga al'ummar yankin, inda ya tabbatar da cewa jama'a za su ci gaba da mara masa baya domin ganin ya cimma nasara a manufofinsa na ci gaban jihar Kaduna. Sannan ya koka da cewa unguwar KKA ba ta da makarantar firamare balantana sakandare. Sannan ya roƙo ga gwamnan Uba Sani da ya share wa al'ummar unguwar hawaye ta hanyar samar musu da makaranta na zamani domin ci gaban ilimi a yankin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama muka halarci wannan babban titi na garin Ɗan Bushiya mai suna Sheikh Tijjani Mu'azu domin mu yi godiya ga mai girma gwamna Sanata Uba Sani akan ayyuka da yake mana na raya ƙasa. Muna godiya ga masu unguwanni da sarakunanmu da malumanmu da dattawanmu masu faɗa a ji wanda suke cikin Millennium City da garkuwa tare da mata da suka rufa miki baya da ainihin kumanda wanda suke jagorancin harkokin filaye na Kaduna State da kuma wakilai daga fada mai martaba Isu Cikun, duka muna mu kowa da kowa godiya. Bayan wannan, muna tabbatar ma da al'ummar Millennium City mu bayinsu ne, kuma kullum muna nan akan wannan bautan. Ko ka ɗauka cewa mu ba bayan ku ba ne, to haka yake dai, mu muka ɗauka. Dare da rana muna ƙoƙarin yanda za mu yi mu kawo mu yankin mu ci gaba. Muna godiya ga mai girma gwamna akan abin da ya shafi lafiya. Ga babban asibitin nan da mai girma na Sambo ya assasa shi, ma Nasiru El Rufai ya zo ya ɗaura a kai, ya tabbatar da cewa, amma bisa ƙaddaran Allah ma Nasiru El Rufai ya tafi ba a gama ba. Malam Uba Sani, shugaba sarkin aiki, ya zo ya ƙarike wannan aikin. To muna roƙon mai girma gwamna, mun san aikinka ne, ya zama cewa nan da ɗan wani lokaci a fara karɓar magani, ana shan magani a wannan wurin. Muna yaba maka, muna godiya ko muna kuka. KKA babu wannan makaranta a yanzu. Mun tabbatar da cewa da zarar kukanmu ya je gare ka, za ka ba da kwangila a gina makaranta a KKA. Mun tabbatar za ka yi wannan, mai girma gwamna.
Haka zalika, fitaccen malamin addinin Musulunci a yankin, Sheikh Tijjani Ma'azu, ya jagoranci addu'a ta musamman ga gwamna Uba Sani da kuma ci gaban jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Wajibi ne mu yi godiya ga wannan jajirtaccen shugaba wanda Allah ya bamu a Kaduna, wato gwamnan Kaduna, a Malam Uba Sani. Wannan hanya, lokuta da yawa da suka wuce mun bibiyi wannan hanya akan cewa muna fata Allah ya tabbatar da wannan hanya, kuma Allah bai tabbatar ba a wancan lokaci, amma lokacin sa da ya zo, mutum ne wanda yake jin shawara kuma yake kula da haƙƙin mutane gwargwadon hali. Sai gashi wannan hanya ta tabbata bisa ga shawarwari da kuma roƙon da aka yi masa. Muna fata Allah ya ƙara mai lafiya, kuma mulkinsa Allah ya tsare masa, Allah kuma ya bashi ikon yin adalci. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Hanya kuma insha Allah inda za mu matsa gaba su akwai compensation.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana goyon bayansu ga Gwamna Uba Sani tare da kira da ya ƙara kawo ayyukan ci gaba a yankin, inda suka yi wa gwamnan da sarkin yankin Alhaji Muktar Haruna laƙabi da gwamna mai capacity da kuma sarki mai capacity.
We have been working tirelessly to see that we attain and achieve our goals of constructing this.
Kowa ya sani iftila'i ya samu JTF ɗinmu na garin Keke. Mai martaba, kowa ya sani a wannan yankin ba mu taɓa samun wani basarake babba, in ka cire irin sarakunan Ɗan Bushiya, wanda ya zo wannan yankin, ya zo wannan ofis na JTF, ya yi alkawarin zai gina mana wannan ofis. Yanzu duk wanda ya je gurin zai cimma gini ya kai linta. Heskos muke jira so zai buga kwano.
Allah ya saka mishi alkhairi. Saka masa.
Kuma wannan abubuwan duk ba su samu ba sai da sa hannun irinsu dagacin Ɗan Bushiya wajen matsawa da bibiya har Allah ya sa wannan abin ya samu. Muna wa mai girma gwamnan jihar Kaduna godiya, Sanata Malam Uba Sani. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Da a gida, duk da dai yanzu ba ya wuce ba ne, da a gida ba ma iya wannan shigan direct daga gida mu hawo mashin mu zo, sai mun yi wasu 'yan maka ne. Amma yanzu mun fara samun sauƙi. Ubangiji Allah sa yadda ɗan kwangilan nan ya mana alkawari cewa nan da wata ɗaya ba ma wannan duwatsun ba, insha Allah sai mun taka abin da ya kamata mu taka.
A irin abin da ya tara mu a wannan wuri, domin Allah, abu ne na farin ciki wanda ko ba komai ya cancanci a ce mun yi irin wannan taro don irin abin da yake gudana a wannan yanki namu ta hanyar shi wannan adalin gwamna, wato Sanata Malam Uba Sani. Irin abin da ya nuna mana, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Da sarki da Obama sun ɗauki wata sun kai ma gwamna. Wannan zagayen da suka yi ba ta kai sati 2 ba, sai muka gane cewa gwamna ya bada hanyar nan.
Ya saka mu gwamna da capacity shi ma.
To idan muka yi fatan Allah ya saka ma gwamna, za mu yi fatan Allah ya saka ma sarki da ya yi kunkuri ya hau mashin ya ajiye motarsa ya zaga hanyar nan kilomita 14 a kan mashin. Ba wai jiyau ba, ni gano ne, na gan shi kuma na shaida.
Wanda ya hamdala, Allah ya ce zai kara masa. Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Habibu, ku taya mu hamdala ko da miliyan 1 na cikin dare yau. Sarkin ka daure, kana ji, ku ne almajirai, ku ne mallamai, ku taya mu a gaya ma sauran masu unguwanni. Dama ba a baka mai unguwa sai ka sauka Alkur'ani zumbur, haka ne. Saboda haka kowa ya shirya ya alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka muna
Muke da murna, shi yasa muka ga muka taru, muka yi taron dango, muka kira kawunan mu. Kun daga irin wannan da mu dangane da wannan aikata da Malam Uba Sani ya yi. Na ɗaya, bayan wannan aiki na hanya, akwai asibiti, akwai kasuwanni, akwai ababe da yawa. Kaga mu sai dai mu ce madalla.
Muna yi ma Allah godiya da ya ba mu sarki irin sarkin da muke da shi, sarki mai capacity.
Sarki mai capacity ya.
Muna ƙara tunashe da gwamna ne, babanmu na Kaduna, Malam Uba Sani, tafiyan nan da aka ɗauko, Ubangiji Allah ya sa a gama shi lafiya. Burinmu ne yau mu ga cewa mata su daina wahala, don ni a tsaye wannan da nake yi, na tsaya a madadin mata ne.
Duk wanda ya san wannan hanyar ya san tarihin Millennium City, abin da ya shafi Ɗan Bushiya da sauran garuruwan da ba sai na lissafa ba. An san muna da buƙatan wannan hanya. Wannan gwamna Malam Uba Sani, wallahi abin da ya yi ba kowa zai iya gane shine gwamnan talakawa ba sai ya je ya zauna ya yi tunani.
A sunana Reverend Emmanuel Zakari, ne shugaban Kiristoci na nan yankin Millennium City. Mu muna matuƙar farin ciki ƙwarai domin waɗannan ayyuka da shi gwamna namu, gwamnan Kaduna, yake yi mana. Dukkanmu al'umman Kiristoci da dukkan yan uwanmu musulmai gaba ɗaya muna matuƙar farin ciki domin wannan aiki. A ƙashin gaskiya, dukkan waɗanda suna wannan yanki sun san irin gagarumar aiki da shi mai girma gwamna yake yi mana.
Allah dan gabas, Allah dan yamma, Allah dan kudu, Allah da arewa. Masu yin rawanin nan namu da Allah a wanda su
Taron, wanda aka shirya ƙarƙashin jagorancin sarkin na Millennium City Alhaji Muktar Haruna, ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, ƙungiyoyin matasa, malaman addini, sarakuna da kuma ƙungiyoyin matuƙa a daidaita sahu da na matuƙa babura da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.